La ilaha illallah, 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 ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, la.
بحرمات بار الوفا أبي القاسم الطاهر المصطفى ترافق بنا سلم على ترافق بنا إننا ضعفا بباب غناك ضربنا الخيام.
Amin ya rabbi, amin amin. Salati ga annabi. Na'am. Wani ne? To a bari a zo addu'a sai a sanar da ni sai a shigar. To Allah ji kanta. Yau littafin nawa yana ma'ad ne. Amin ya rabbi. To bismillahir rahmanir rahim. Raddun nabi sallallahu alaihi wasallama ala salafiyatul khuwaisiriyya. Raddin manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ga salafiyar khuwaisiriyya. Masha Allah. Maganganunsu da suka gabata a satin da ya wuce cewa a musulunci baya cika sai bisa bayanin sharuɗan da suka faɗa sun cika. To ga abin da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam. Rawa Huzaifa ibn al-Yamani annahu sallallahu alaihi wasallam qala. Huzaifa ibn al-Yamani ya ce annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce thalasun min aslul iman, abubba uku suna daga asalin imani, kowane ɗaya cikinsu asali ne daga usulul imani. Na ɗaya, alkafu amman ƙala la ilaha illallah, kamewa ga duk wanda ya furta la ilaha illallah. La nukaffiruhu bi dhanbin wala nukhrijuhu min islam bi amalin. Ba za mu kafirta shi ba saboda wani zunubi, ba za mu fitar da shi daga musulunci ba saboda wani aiki. Wannan na ɗaya kenan, asali na ɗaya, sharaɗi ne a cikin sharuɗan imani. Wal jihadu madin منذ ba'athani Allah ila an yuqatila akhir ummati dajjala. Wal jihadu, yin jihadi, madin mai zarcewa ne, منذ an ba'athani Allah ko منذ ba'athani Allah, tun daga aiko ni, tun daga Allah ya aiko ni, ila an yuqatil akhir ummati dajjal, har izuwa na ƙarshen al'umma ta su yaƙi dujal. Ba za a gushe ba ana jihadi. La yubdiluhu jawru ja'irin wala adlu adilin. Zalincin mai zalunci ba zai ɓata jihadi ba, ka adalcin mai adalci ba zai ɓata jihadi ba. To a nan shine nake faɗa kullum, idan aka ce aljihadu sai an fahimci me ake nufi.
Duk da na ce dama dai za a ware lokaci da za a yi karatu na musamman a yi bayanin ma'anar jihadi. Mutane ɗauka suke da an ce jihadi ma'anarsa zara takobi, fille kawuna, zubar da jinainai zuwa ƙarshen wannan. To ba haka ba ne. Yana daga ciki, yana karɓar wannan ma'ana, amma a ce wani ma'ana kaɗai ita ce ma'anar jihadi, to ba haka ba ne. Hasali ma shi jihadi da wannan ma'anar ba shi ne lamba ta ɗaya ba, ba shi ne ta biyu ba, ta uku ne. Kun ga akwai buƙatar in an ce jihadi a fahimci me ake nufi. Kuma hasali ma waƙi yana tabbata maganar nan da nake. Waƙi yana tabbata ta. A lokacin da muke raye ɗin nan na yanzu, a ta'arifin jihadi ai babu shi a wannan ma'anar, ai babu shi. Wacce daular ce take yi? In kuma wata cibiya ce ko wata al'umma ce ko ta tawaga ce, to wacce ce take yi? Ya babu. A dai wannan ta'arifin yadda suke ɗauka a ta yaƙin garuruwa ana shigar da su musulunci, da an ce jihadi wanda ake nufi, to a yau wa yake yi? Wa yake yi? Ko su waɗanda suke kiran kansu jihadi da hijira, ai ba kafirai suke yaƙa ba, musulmi suke yaƙa. Wannan kenan. Kenan idan muka kalla hadisin kansa yana buƙatar dole a nemo mai ma'ana. Da annabi ya ce jihadi zai wanzu, ba zai ɓaci ba, ba za a dina shi ba ma'ana. Gashi a yanzu ba a yi. Ba wata ƙasa a ma'anar ta'arifin wannan jihadin da take duk duniya ba ita, da take ɗaukin gabaran siyan makamai ta tura da ƙasa kaza ko musulunta ko in faɗa ku. Su musulunta ta ƙyale su ko su ƙi musulunta ta faɗa su da yaƙi, ta ci su da yaƙi, su musulunta ta wuce gaba, ko musulunta ko in faɗa ku. Su musuluntan ta ƙyale su, su ƙi musulunta ta yaƙe su, ta cinye su da yaƙi, ta kuma rubuta wacce ko musulunta ko akwai ta. To a shi kun ga a ta'arifin jihadi babu wannan a yanzu dai. Shi kuma hadisi ya ce wannan jihadi ba za a daina shi ba. To ashe ba wannan jihadin ba ne. Dan in ka ɗauki jihadi a wannan ma'anar, to wannan hadisin ya zama kenan annabi ya faɗi abin da wal yazu billahi ba haka yake ba. Dan gashi mu shahidai ne a yanzu ba a yi a wannan ma'anar dai. To kun ga kenan dole ashe jihadi yana da wasu ma'anonin. Mafi bayyana hadisin yaƙin Tabuka, da annabi ya dawo daga Tabuka, jama'a sun wahala sun jikkata, sai ce mun dawo daga ƙaramin yaƙi zuwa babban yaƙi. Suka ce ya Rasulullah, wane ne babban yaƙi? Ya ce yaƙi da zuciya. To kun ji babban yaƙi, in ji manzon Allah. A zahara takobi kaf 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 ƙarami ne. Mafi girman yaƙi a ɗaucar bi, a ta istighfari, a ta salati, a ta tasbihi, a ta hailala, a yaƙi zuciya, a gyara ta, a kyautata mu'amala, a bi turban nagarta, shine aljihadu akbaru. Shi yasa nace muku wannan fa na uku ne a darajojin jihadi. To ba mu zo wannan ba, ba shine karatunmu ba. Mahallu shahidi a karatun alkafu amman qala la ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, ka kame harshenka da hannunka da zuciyarka, kaka cutar da shi da ɗayansu. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Idan mun gama karanta waɗannan hadisai, dan daɗa tabbata muku gaskiyar karatun da muke yi, zan zo da wani kaset da wani rikodin da na ji daga ɗaya daga manyan 'yan salafiya, yana bayanin ma'anar musulunci da hailala a gunsu. Jumla ce gajeriya amma tana fito da karatu mai yawa. Yana cewa da ɗan shi'a da ɗan ɗariƙa ko sun musulunci ko sun shigo musulunci, sai su ahlus sunna sun kuma laƙana mana yadda ma za mu faɗi hailalar.
Faɗatta ma ba su yadda da tamu ba sai in su suka laƙana mana muka faɗa. Haka ya ce. To amma ba zan sa ba sai mun gama jin a gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama menene ma'anar musulunci. To shi da ya ce alkafu amman qala la, duk wanda ya ce la ilaha illallah ta yi belin mutuncinsa da rayuwarsa da dukiyarsa, haramun illa bi haqqil islam, sai abin da addinin musulunci ya togace shi kuma ba da haddin kafirci ba ne. Ka kashe wani za a kashe ka misali, Allah ka kare. Ko mutum ya yi sata da ta kai nisabi za a yanke mai hannu, Allah ka kare. Ko ana abu irin wannan na hududu, wannan kuma ba maganar kafirci ake ba. Maganar zubar da jini dai da sunan kafirci ya yi lalata rufe wannan ƙofa daga sadda mutum ya faɗi ta, sai dai hududu na nan. An fahimta? Wal imanu bil aqdar, da imani da kaddara yana daga cikin rukunan imani. To wannan hadisin iya nan ya cika. Kufu an ali la ilaha illallah sabon hadisi ne, saboda sauri yasa ba a samu bibbin abubuwan an gyara su ba, sai aka ce kufu an ali la ilaha illallah aka sa ɗigo uku. To abin da nake nufi a gun gyaran da na yi wa littafin na garajen nan da aka yi, na sa wannan ɗigo uku, ina nufin su masu rubutun a ala a na'ura, saboda ba lokaci su duba a maraji'un da suke cikin na'urar a isu da su a takhrijin hadisin a waɗannan hadisan. Ko hadisa ma ban samu na rubuta gaba ɗaya ba, kawai sai na rubuta kufu an ahli la ilaha illallah. To hadisin kuma yana da tsayi, to sauri da rashin lokaci yasa ina ga ba su ma fahimci me nake nufi ba, sai suka rubuta kufu an ahli la ilaha illallah kawai suka sa ɗigo guda uku, sai suka haɗe shi kuma da hadisin sama, saboda zaton su hadisi ɗaya ne. To ba ɗaya ba ne, hadisai ne daban-daban. Wancan ya cika, wannan sabo ne. Abinda annabi yake cewa kufu an ahli la ilaha illallah, ku kame ga ahli la ilaha illallah. So ahli la ilaha illallah duk wanda ya furta ta yana mai imani da ita, da mutuncinsa da dukiyarsa da ransa haramun ne. Kuna jin abin da annabi ke faɗi, kun ji ya gicci wasu sharuɗa. Kufu an ahli la ilaha illallah a buɗe, saɓanin yan salafiya da suka sa sharuɗa bakwai, ba ku jin bakwan nan har mu gama. Sai hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, shi kuma ya ce to an shi takhriji ban ba damuwa nan, ba damuwa, ba sai mun tsaya karanta takhriji ba. Eh haka ne fa, ashe kun ce saboda masu bi kuma ba su da littafi, musamman shi littafin wannan insha Allah yana dab da fitowa. Hakimu ne ya rawace shi a Mustadraku, hadisi na juz'i na 3 shafi 473 da 545, da Fathul Bari na 3 shafi na 16 da shafi na 85, da Suyudi a Durrul Mansur, da Muttaqi a Kanzu hadisi na 37444, da Qurtubi nan sun ce Qurazi, kaga daɗin bin kenan yana da ma'ana sai a gyara. Wal Qurtubi ne, Qurtubi ma ya rawace shi a cikin tafsirinsa juz'i na 10 shafi na 326. Albani ya danganta shi zuwa ga Abu Ya'la. To na kawo Albani a cikin masu takhriji ilzaman walaysa ihtijajan a sahihar lamba ta 78 dan su ji Albani ma ya yadda sahihi ne, kawai da haka na kawo shi, amma ba dan kafa hujja ba da shi. Na faɗi wannan ne dan su ji matsayin hadisin a kundin salafiyya. Hadisin da ke cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah kawai a mutunta shi sai idan doka ce ta addini, amma saɓanin fahimta da kai da shi to ƙaryarka ka halatta mutuncinsa dan kun saba a fahimta.
Ko ka halatta dukiyarsa, ko ka halatta rayuwarsa ko jininsa, haramun ne. Hadisin Huzaifa ibn al-Yaman shi kuma cewa yi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadrusu al-islam kama yadrusu washyu thawbi, musulunci yana tsufa kamar yadda zanen tufa yake tsufa ya koɗe, da tana rangadadau, daga baya kuma ta dishi-dishi, ta tsike, ta tsofe. To shi ma musulunci yana tsofewa kamar haka, hatta la yudra, zai kai ya tsufan da har ba za a iya sanin masu yamun wala salatun wala sadaqatun wala nusuk, meye azumi, meye sallah, meye sadaka, meye ibadu, ko kuma meye haji. Nusuku ka ce ibada, ka ce haji. Wala yusra ala kitabillahi fi laila, za a kai matsayin da Allah zai janye alqur'ani a dare guda. Wala yabqa fil ardi minhu ayatun, babu raguwar aya guda ɗaya da za ta wanzu a ban ƙasa, aya ɗaya tal babu wanda zai iya kawo ta. Wa yabqa dawa'ifu minan nasi, wasu daga mutane runduna runduna ta jama'a, dawa'ifu jam'u da'ifa, tawagu, rundunoni na jama'a su wanzu. Ash-shaykhul kabir wal ajuzul kabir wal ajuzatul kabiratu, a cikin su akwai tsoho mai shekaru da tsohuwa tukub mai shekaru, wanda musuluncin ya tafi lokacin ga su ne suka fi kowa shekaru, amma su ma ya kuluna suna cewa adrakna aba ana ala zil kalma, ba su san me sallah ba, ba su san me azumi ba, ba su san me zakka ba, ba su san me haji ba, kawai dai mun riski iyayenmu ne akan wannan kalma suna faɗatta, mun gaje ta a gunsu, da haka mu ma yanzu muke faɗatta. Ita ce la ilaha illallah, ita kaɗai za ta rabu. Komai Allah zai shafe shi kafin ya alƙiyama. Fa nahnu naqulu, mu muna faɗatta ne kawai yadda muka ji yayanmu da muka gada suna faɗatta. Faqala Silatu ibn Zufra li Huzaifa, Silatu dan Zufra ya ce da Huzaifa ibn al-Yaman. Silatu ibn Zufra tabi'i ne, ya tambayi Sayyiduna Huzaifa ibn al-Yaman, fama tuguni anhum la ilaha illa Allah, kinan me amfanin la ilaha illallah a gun wannan mutane? Wala yadaruna ma siyamun, ba san me azumi ba, wala salatun, ba san me sallah ba, wala sadaqatun, ba san me zakka ba, wala nusukun, ba san me haji ba. Fa arada anhu Huzaifa. Huzaifa ibn al-Yaman mai ba da wannan hadisi, mai ruwaita sa daga manzon Allah, sai ya kau da kansa ga Silatu dan Zufra, ya kawar masa da kai. Faraddadaha alaihi, Silatu ibn Zufra ya maimaitawa Huzaifa ibn al-Yaman wannan tambaya. Ka ce ba abin da ya ragu a musulunci lokacin nan, hatta sallah an mance ta, azumi, hajji duk an manta. Me la ilaha illa za ta amfana musu? Sai Huzaifa ya kuma kawo da kai, bai ba shi amsa ba. Sai kuma maimaita mai tambaya, me amfani la ilaha illallah a gun waɗannan mutane idan wannan lokaci ya zo? Kullu zalika yuridu anhu Huzaifa, duk sau uku nan Huzaifa na kau da kai, ya faɗa mai ya kau da kai, ya kuma faɗa mai haka sau uku. Sun ma aqbal alayhi fi salisa, ana ukun sai Huzaifa ibn al-Yaman sai juya gun wannan mutum Silatu ibn Zufra, fa qala, ya ce ya Silatu, tunjihim minan nar, ya Silatu tunjihim minan nar, ya Silatu tunjihim minan nar. Sai maimaita masa amsar sau uku a lokaci ɗaya. Na'am, ya ce Silatu, ya kai Silatu, hailala za ta tserar da su daga shiga wuta. Ya kai Silatu, hailala za ta tserar da su daga shiga wuta. Ya kai Silatu, hailala za ta tserar da su daga shiga wuta. Sau uku. Wannan ba na maganar a lokacin ma ba azumi, an manta shi, an manta haji, An manta sallah, an manta zakka. Amma Huzaifa almajirin annabi yana ce annabi ya gaya musu waɗanda suka haddace hailala a lokacin za ta hana su shiga wuta. To ku auna wannan karatun da karatun da ya wuce na mai cewa ba su san ma la ilaha illallah ba, ba su san ma'anarta ba, ba ta da wani amfani gunsu, kafirai ne, mai shakkun kafircinsu ma kafiri ne. Ku gwada min da wannan karatun. Akwai alaƙa tsakanin fahimtar salafiya da koyarwar manzon Allah? Me ya gama su? Wannan fa yanzu ana magana ga sallar tsaye kyam, ga azumin tsaye, ga hajjin, ga zakkar, ga ilimin, ga ƙur'anin, ga hadisin, ga usulu, ga tahqiqatu fiye da nasu, suke cewa wannan hailala ba ta da amfanin komai. Ga sabai suna cewa annabi ya gaya musu za a je lokacin da ba sallah, ba azumin, ba hajji, ba zakka, ba ƙur'ani, amma hailala tana da amfani. Su kuma a lokacin da ake waɗannan duka suka ce hailala waɗannan mutane ba ta da wani amfani. Ku ga yadda za a samu wannan daga koyarwar manzon Allah. Shi yasa nace mu tafi kotu ta koli, mu tambayi ma'aikin Allah, wannan koyarwar ta salafiya tasa ce? Kwa ga cewa ba wanda ya fi nisa da koyarwar manzon Allah baran baran irin salafiya. Hum abadu khalqillahi anis sunnati wa ta'alimiha. Kaf halittar Allah ba wanda ya kai salafiya nisa da koyarwar sunnar Manzon Allah. Sunna a gunsu kawai amfani suke da ita, amma ba aiki suke da ita ba. Suna zaɓar abin da ya musu don su biya buƙatar ransu da sunna, amma ba dan suna ƙaunar sunna ko tana da muhimmanci. Ka je musu da abin da ya saba musu. Ba Bukhari ba ne ake yayi? Tuce musu yana cikin Buhari, ka ji me za su ce kansa. Ƙwarai, ce musu Buhari ya ruwaito annabi ya ce wanda za su yaƙi Ali Asifinu azzalimai ne masu kira ga wuta, ka ji yadda za su kata-kata da hadisin, su kare su, su yabe su, su soki Alin radiyallahu anhu. Ina fata ana gane wannan. Sai hadisin Ubaidullahi dan Adiyu, anna rajulan min al-ansari atan nabiy sallallahu alaihi wasallama fi majlisin. Ku ji wannan hadisi ya jama'a. Wancan kuma hakimu ne ya rubuta a Mustadraku, hadisi na 8595, ya kuma inganta shi. Hadisin Ubaidullahi dan Adiyu ya ce wani balansari ma da sahabin Madina atan nabiya sallallahu alaihi wasallam, ya je gun manzon Allah fi majalisin, annabi yana zaune a majalisi. Fasarrahu yasta'zinu fi qatl rajulin min almunafiqin, sai yayi wa annabi rada, ya rasulullah, kaman izini zan kashe wani munafiki ne. Ya faɗa annabi cikin rada. Faqala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya bashi amsa da faɗinsa, alaysa yashhadu an la ilaha illallah, bai shaidar la ilaha illallah ba, bai shaida da la ilaha illallah ba. Faƙalar ansari, sai ba sahabin nan na Madina ya ce, bali wala shahadata lahu. Na'am, na'am, ya shaida, amma ba shaida ce, ba shaidawa ba ce da ta shiga zuciyarsa, ta munafunci ce. Faƙalar sai annabi ya ce, alaysa yusalli? To shikenan, magana zuciya kake, mu dawo ta wata fuskar, baya sallah? Qala bala, ya ce yana sallah. Wala salata lahu ya rasulullah, sallah ce wadda ba ta gaske bace, ta yaudara ce. Shi yana da yaƙinin wannan mutum abin da yake a bayan idan ma'aikin Allah na kafirci ne. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ulaika allazina nahaa Allahu an qatlihim, su ne waɗanda Allah ya hana ni in kashe, babu ruwanka da shi. Kaga bai Musa ce a'a ƙarya kake ba, ya yadda. Mafi nafsu lokaci yana cewa ai ma dama ya bayyana, to dole mai mu'amala da shi ta abin da ya bayyana, sai radda ya bayyana kafircinsa. To ku auna wannan da koyarwar bin Abdul Wahab, magana da kibda mai shakka ma a cikin kafircinsa kafiri ne. Ibn al-Arabi kafiri ne, mai shakka a kafircinsa kafiri ne.
Ibn Farid kafiri ne, mai shakka a cikin kafircinsa kafiri ne. Ga ana cewa da annabi a sahabbanka ga wani ya Rasulullahi bai imani da la ilaha illallah a zuciyarsa ba, a harshe take, yana sallah amma bai gaskata ta a zuciyarsa ba. Manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, Allah ya hana a taba shi sai ya bayyana. Allah ya hana a taba shi sai ya bayyana. Kuna ganin alfarmar furta la ilaha illallah, kuna ganin alfarmar kallon gabas ai sallah. To ai ita ce dama ba ma Ammarun kawai radiyallahu anhu ba, ai ita ce ta faru kan duk waɗannan gayyar da za a ce ai sun zauna da annabi, ai annabi ah gashi wannan hadisin fa yana cikin Bukhari, kitabu salati, hadisi na 425. Annabi ya san akwai wanda suke sallah a bayansa ba sallah suke ba, ya ce amma Allah ya nan taba su, ya ce mu'amala da su da zahirinsu. Ashe ba hujja bace. Wannan hadisi yana ƙaryata kullum mudulin. Dan daga annabi ya tabbatar lallai a cikin na jikinsa akwai wanda ya yarda shahada su ba ta gaske bace, sallar su ba ta gaske bace, mazahiru ne kawai na yaudara. Amma tare da haka ce Allah ya ce mu'amala da su daidai da zahirinsu. Kenan ashe akwai wanda ya mu'amala da su daidai da zahiri. To dan ya zaka zo kuma ka ce mana duk babu, duk adalai ne duk? To ya za mu da wannan hadisin? Hadisi ne na 425 a Bukhari, yana nan cikin kitabu salati, shine hadisi na cikin kitabul imani na 55 a kitabul imani a Muslim. Ƙwarai annabi ya yadda yi wane da yake sallah a bayana ba sallah yake ba, na yadda la ilaha illa wanda yake ba da gaske yake ba, haka ne, amma an hana ni in kafir in musu hukuncin mu'amalar kafirai, zan mu'amala da su ta musulmi har sadda suka bayyana me kafircin su, sannan ai mu'amala da su ta kafirai. Rumana, marhaba lale, marhaba. Jama'a ku ji wannan da kyau. A kun ga karatu ya fito ku? Kuma hadisin nan ba a Muslim, Bukhari da Muslim kawai ke ba, yana cikin Nasa'i, kuma ga uwa uba Musnad na Imam Ahli Sunna Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala, ya maimaita hadisin nan a lambobi da yawa. Shi ne na 12324, 16105, 16106, 23560, 23661, duka ya ta maimaita hadisin nan cewa lallai gashi a cikin sahabbai wasu sun nemi izinin manzo Allah za su je su kashe wasu da suka tabbata maƙiyan Allah da manzon Allah ne. To karatu biyu ne a nan. Karatu na farko dai shi yasa kullum nake faɗa mana, ana cewa ni dai a iya abin da nassi ya faɗa ban ga hujjar da zan iya cewa da mutanen su finu kafirai ba, bana ce musu kuma ba a samu gun ba. Iya abin da na fahimta daga hadisi dai abin da aka nassanta ‘yan wuta, ‘yan wuta, amma dai kalmar kafirai ban ganta ƙarara ba, domin ga irin ta nan. Ga wani sahabi an ce ana neman izinin annabi za a kashe shi domin hailalar da yake faɗa ta ƙarya ce, sallar da yake ta ƙarya ce. Ya ce i haka ne, amma Allah ya hana ni na kashe su. Ula'ika allazina naha Allahu an qatlihim, su ne wanda Allah ya hana ni na kashe. Ma'ana agun Allah kafirai ne, amma daidai da zahiri musulmai ne, za a yi mu'amala ta musulmai da su. To amma kuma mai amfanin agun Allah kai kafiri ne dan agun mu kai musulmi ne? Abu kaga ba a hakika dai ba fa'ida a ciki, amma dai za ta yi belin ka la ilaha illallah ko ta nifaƙa ce, za ta yi belin mai faɗatta. Shine abin da karatun kenan a nan. Ko ta munafunci ce mutum ya faɗe ta, za ta yi belinsa. Gashi a Bukhari, a Muslim, a gurare da. To daga ina 'yan salafiya suka samu wannan ta'addancin? Shine karatun da nake a nan. Ba abin da ya haɗa wannan kura ta Muhammad ibn Abdul Wahab da koyarwar shugaban halitta sai na Muhammad ibn Abdullah, ba abin da ya haɗa su, la a kusa la a nisa. To wannan shine abin da yake cikin littattafan hadisi, ba kuma nan aka tsaya kaɗai ba.
Za ku ji da yawa wasu ma da za su zo gaba da suka fi wannan bayyana. Hadha alhadisu aidan wahdahu kafin liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. Mu ce ba wani hadisi sai wannan da ya mana bayanin haƙƙin la ilaha illallah ga wanda duk ya faɗi ta. Ai ya ishe mu aya ga duk wanda yake da zuciya da basira, ko wanda Allah ya yaye toshiya daga kunnensa yake ji jin karɓa. Wa fi hadamu jami'i ma bana alayhi al-Khuwaisiri safahu abadi lahu fi intihaki hurmati la ilaha illallah. Wannan hadisi shi kadai ya rushe duk waccan tatsuniyar da Ibn Abdul Wahhab yayi ya shimfiɗa a cikin Durarus Saniya, shi kadai. Wa anna la tanfa'u illa idza kanat ala nawi allazi irta'ahu, da ƙaryarsa cewa hailala ba ta da wani amfani sai ta haɗa sharuɗa bakwai. Kun ji a nan annabi ya faɗa ka? Akwai wani maganar sharaɗi bakwai gun wanda aka gaya wa annabi baka da baka yana hailala amma bai yadda da ita a ransa ba, ya ce yi haka ne. Yana sallah ya rasu amma bai yadda da sallah ba, muna da yaƙini, ya ce yi haka ne, amma Allah ya hana na kashe su. Shi ko wancan me ce? Jinin su halal ne, kafirai ne, mai shakkan mahalaccin jinin su shi ma kafiri ne. Ta ya za a haɗa wannan koyarwar da waccan? Da ka ba abin da ya haɗa koyarwar manzo Allah da waɗannan 'yan ta'adda. Su suka san iblishin da ya koya musu wannan rashin mutunci da sunan musulunci, halatta jinin al'umma. Babu ruwan annabi da wannan taɓar gaza da suke. Ga yadda annabi yake faɗa, wane fa ƙarya yake, ya ce yi hailalar da yake ta ƙarya ce, yi sallar ta ƙarya ce, ya ce amma an hana na kashe shi. Ku ji girman jini. Allah ya sa kuna fahimta. Shine nace za a yi karatu akan girman jini a musulunci. Ba addinin da yake mutunta jini irin musulunci. Ta'addanci ne yasa na 'yan ta'adda aka juye addinin ya zama kuma aka zalunce shi, ya fi kowane addini girmama jini. A kuma yau aka juya abin ya zama akasi. Allah ya isa. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, ga wani hadisin. Wannan hadisi na Abu Sa'id yana bayani akan Shaykhu Salafiyyatil Awwal, wa kenan? Harqus, shehin 'yan salafiya na farko. Duk 'yan ta'adda masu kiran kansu da Ahlus Sunna ne ko da salafiya ne ko da izala ne ko da ma wani suna ne, ga shehin su Harqus. Hina qala lin nabi ittaqillah, wanda dama kun san tsarin su, addinin su fa tsara annabin a ce mai Muhammad, Fadima, haka ne? Ibn Taymiyyah iya cewa ita wannan mace fa, ita wannan mace wai su dinga wani fuffukar wai wannan mace ta yi fushi, to meye wani abin yabo dan ta yi fushi? Wani abin kirki ta yi har za a taya banta ta yi fushi? Ta yi fushi ne akan an hana ta kuɗi, meye na yabo? Ta yi fushi ne fa dan an hana ta kuɗi, ko tana da haƙƙi, me abin yabo dan an hana ta kuɗi ta dinga fushi? Ku duba magana nan da ta tana mu bacci, sadda na yi jan kunne cikin baƙin ciki da ƙunar rai, yau ‘yar annabi wani ke cewa wata mace. Me ‘yan salafiya suka amsa kuwa da shi suka mai da martani? Sai suka ce, a to dan an ce mata mace ba macen bace? Ba macen bace, dan me ba za a ce mata mace ba, wata mace ba? Dan ce mata wata mace ba macen bace? Dan me yasa ba za a ce mata wata mace ba? Ai macen ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ku duba ku gani, abin haka ya ɗauko asali. Shugabansu na farko haka ya je kan manzo Allah ya tsaya ce, Muhammadu, ka ji tsoron Allah. Da lafazi, ka ji tsoron Allah. Sai annabi ya ce, wai laka alastu ahaqu al ardi an yattaqillah. Kai canka, shi ba ni ne yafi kowa cancanta ji tsoron Allah ba? Mana wai ma ya gaya muku Allah ba mu aikin ba. To summa wallar rajul fa qala Khalid, mutumin nan kada kai, Maimakon ya rasu na faɗi tuba, sai kada kai ya tafi shi ya ko a jikinsa. Khalid ya ce ya Rasulullah, ala adribu unuqahu, bana sare kansa ba? Qala zai ce la, kakka sare kansa, la'allahu yusalli. Kaga ma ba yaqini, waye la'allahu watakil yana sallah. To da watakil annabi ya hana asari makai, amma su suna ce asari kan waɗanda sun tabbata suna sallah, sun ma fi su yawan yi, sun ma fi su yawan yi. Yanzu Malam Abubakar Gumi da ya zo ya ce malam kafiri ne, bayan ya zauna shekara da shekaru yana karatu a gabansa, maganar sallah da aka ce la'allahu yusalli, kafin ya zo ma ya ɗalibta gaban malam, ai shi malam a unguwarsu duka da kewaye sai da sunansa Nasiru ya ɓata yana yaro, sunansa kwana sallah kawai, haka ake mai laƙabi. Duk yara sa'annin sa suka san shi kwana sallah, haka sunansa ya koma. To kaga tsakanin shi da shi wa yafi wani sallah? Dan shi dai ba mu ji an ce masa kwana sallah a garin Gumu ba, mutanen garin Gumu ba su ce dai shi yana kwana yana sallah ba. To amma ka gani shi kuma ya zo ce ai kahirina kahurina. Allah ka tsare mu. Marhaba da Imamu Dini, marhaba ya jama'ar annabi. Annabi ce la'allahu yakunu yusalli, wata kila yana sallah. Khalid ya ce kan min musallin ya qulu bi lisani ma laysa fi qalbihi. Ina son ku ta fahimtar karatun nan. Aka iya cewa ijma'i ne na sahabbai, sun yadda a cikin su ba duk mai yin sallah ne ya nufi sallah ba. Akwai a cikin su masu yin sallah dan wata manufa. Ga abin da Khalid ya ce da ma'aiki, kan min musalli ya qulu bi lisani ma laysa fi qalbi. Na'am ya Rasulullah, yana yi, tayu yana yi, amma da yawa fa wanda ya Rasulullahi abin da yake zuciyarsa fa daban da abin da yake harshensa. Fa qala Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lam umar an unaqib an qulubin nasi. Kun ji mahallin shahidi, kun ji koyarwar sunna ta annabi. Yace ai ba umarce ni ba an unaqiba, in tona ko in kwakule an qulubin nasi, zukatan mutane. Allah bai umarce ni ban tsaya binciken me ya buya. To me Ibn Abdul Wahhab ya tarkizi kai, ko sun faɗa ya lala babu ita a ransu, to ga abin da annabi ya ce. To ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi zai iya ganin abin da yake zuciyar da kashafi, an yi da yawa. Me musu ya musa Musa shi hijirar dole ya faku bai shirya ba, ka ce babu mu'jiza ta yayo annabi ya ga abin da ya faku, faɗi ka shiga uku kuwa. To shi fa kenan da yake da mu'jizance zai iya gani. Kai ya ma ce ba wai a babin tantancewa ba, ya ce dirrar da nauce gaba ni ce Allah akbar kuka yi sallah, ba wanda ba na ganin har khushu'in da yake a ransa. Haka manzo Allah ya ce har khushu'in ku ina gani, ko ku ga kuma ina kallon gabas ina ganin duk abin da kuke yi a baya da ni. Wannan hadisi ne sahihi. To fa wanda yake da wannan kuwa ilahiyya khariqa kashfi mutlaqi shine yake cewa ba umarce ni in keta zukata ba, tare da yana ketawar, amma su fa suna ketawa, su kuma suka ce abin da ya ce ba a sa shi ba su an sa su. Shine ba abin da yan salafiya suke faɗa. Me haɗa koyarwarsu da ta manzon Allah? Ku gaya min ta yadda za a haɗu. To daga nan nake gaya muku irin ɗanɗanan kuɗar da yake cikin wannan littafi ga 'yan salafiya ya fi na muƙaddima. Wannan wancan abin nan sassabe aka yi, kundimi ne, wannan tugewa ne, jijiyar. Wancan rassan aka sassauke, wannan jijiyar. Dan gashi kuna ji dai ba abin da ya haɗa koyarwa 'yan salafiya da koyarwar manzon Allah. Wala an ashqa budunahum, Allah bai ce min tsaga abin da ya buya a cikin cikunansu ba.
Ni dai da zahiri aka sani ne aiki. To kai kuma waye kai zaka ce zaka yi aiki da baɗini? Ibn Arabi ba musulmi ba ne, kafiri ne. Ta ya ka sani ga abin da manzo Allah yake faɗa? Duk irin mumarasatun da Allah ya arzuta shi da shi na ayyukan arziki, inda warka ilimi ya fi ka Allah. Ibn al-Arabi a duwa al-Futuhatul Makkiya nasa, duk wani rubutu da Ibn Taymiyyah yayi ba zai, in ka hada su a sikeli, Futuhatul Makkiya ta fi su nauyi. Duk wani shegantakar da suke hasada ce irin ta Ibn Taymiyyah. Wallahi ka ɗauko, ka yi haƙuri, kakka gaskata ni, kakka ƙaryata ni, ɗauko ka ga irin yadda yawa ilimi, za ka ga babu gami tsakaninsu da Ibn Taymiyyah. Sai ɗauko wasu abubuwa ɗan tsirari da bai gane ba, su ma ɗin ba wai ɓata ba ne, tsirari ne da bai gane ba, ko da gangan ko da ganganci ya juya, ko su yi masa sharri. Ya ce al'abdu abdun wa rabbu rabbun, suka ce al'abdu rabbun wa rabbu abdun. Ƙarya suke, ba wannan a cikin Futuhatul Makkiya. Kuma ku kula, duk sun cika littafansu da ita, ɗau futuwatin ka gani, za ka ga ba haka take ba. Al'abdu abdun wa rabbu rabbun, haka yake a cikin Futuhatul Makkiya. To ga abin da manzo Allah ya ce, ya jama'a, fi hadha al-hadisi takzibul abad allati rasamaha Ibn Taymiyyah bismi tauhidi al-musallas al-uqnumi. Wannan hadisin kadai ya ruguje tauhidin yi wa Allah gammo uku: gamman uluhiyya, gamman rububiyya, da gamman asma'u da sifatu. Tauhidin da nake gaya muku, duk wannan kurun da suke da kurari, billahi alazim, Allah bai yi dan da a cikinsu zai fito ai magana da shi akai ba. Ai gani kuma na sana jina inda wanda zai zauna da ni kan tauhidin asma'u da sifatu da uluhiyya da rububiyya da uluhiyya ya sa rana. Wallahi al'azimi babu wani ɗa da zai karɓar su kan cewa wannan bid'a ce tsantsa, tsuntsugurin bid'a. Wannan hadisi jama'a ku ji da kyau, ya rushe tauhidin musallasi, la taqulu salasa. Annabi ya rushe taslisi. Me yasa na ce ya rushe hadisin taslisi? Annabi ya ce ba a umarce ni in huda zukata ba. Ibn Taymiyyah ya ce shi ya huda. Duk yadda ka kai gaban Allah, yagunsa baka da tauhidi sai ka raba shi uku: Allah ilahu, Allah rabbu, Allah asma'u da sifatu. Ya shehu da zuciyar mutane ya ga cewa babu imani a cikinta, har sai an yi wannan tauhidin da shi ya kirkiri kayansa. Bai karyata wannan hadisin ba? To ko shi yana da yaƙinin imanin da yake ransa, da ya kasa tauhidin ya zo da wannan shirbicin da batan da bid'a, abin takaici kuke sassautawa kuma har wai ɗan wabiya shi zai iya buɗe baki ya ce yana ƙalubalanta ɗan ɗariƙa akan bid'a. Mutanen da Allah suka ruguje, a nan suka wargaje, suka bid'anta tauhidi, gunda shine addinin gaba ɗaya. Na faɗa muku maganar, na kuma gaya muku ɗan wabiya bai da bakin magana, muddin yana cewa akwai tauhidin uluhiyya daban da na rububiyya daban da na asma'u da sifatu, ba shi ma da addini, ya tashi daga aiki, sai dai mu'amala da shi kawai ta furta la ilaha illallah, amma ba mu'amala ta mumini ba, dan ya rushe imaninsa. Babu inda annabi ya taɓa wannan kakkasawa, hasali aka sini. Alƙur'ani za ku gana ta'birin rabbu a matsayin ilahu, ilahu a matsayin rabbu. Ba inda za ka ga wani irin kissar Fir'auna. A kissar Fir'auna, Fir'auna mai da'awa?
To za ka ga wata ayat tana ta'abiri da ilahu, wata ayat tana ta'abiri da rabbu. Dan agun Allah da ilahu da rabbu duk ɗaya ne. Agun Ibnu Taymiyyah ne daban-daban. Agun manzon Allah ma da ilahu da rabbu duk ɗaya ne. Amma Alƙur'ani ya tabbata mana da'awar rububiyya yayi. Ba gunda ya ce ana ilahukum, ana rabbukum ya ce. Kuma a wani gurin Allah yana ta'abirin rabbu ɗin da ilahu. Saboda haka ‘yan salafiya ba su isa su yadda a zauna da su kan tauhidi ba, ba su isa ba. To wanda bai sai a zauna da shi ya kara aƙidarsa ta tauhidi ba, yana da ta cewa addini? Ba shi da ta cewa. Eh, abinci suke nema. Ga hadisi na gaba jama'a, na Abdullahi dan Amru dan As, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kale ce la ilaha illallah laysa baina wa bainal lahi hijabun hatta takhalusa ilayhi. Wancan hadisi da na karanta muku na farko, ku sani yana cikin Bukhari, yana cikin Buhari, yana a wanda Ibn Fathul Bari ya kawo hanyoyinsa a juz'i na 8 shafi na 67 da Hindi a kanzu hadisin 30941 da Ibn Kasir a Bidaya a juz'in ta na 5 shafi na 200 da shafi na 23. Hadisi ne sahihi. Shi kuma wannan hadisin na Abdullahi dan Amru yana cewa Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah babu shamaki tsakaninta da Allah har sai ta dangane da shi. Babu shamaki tsakaninta da Allah har sai ta dangane da shi. Kun ji Annabi ya ce in ta haɗa sharuɗanta guda bakwai, kun ji ya sa sharaɗi? La ilaha illallah ba shamaki tsakaninta da Allah ga duk wanda ya kama la ilaha illallah. Ina ya faɗi sharuɗa bakwai? Daga Abu Hurairah ya ce jaddidu imanakum, Annabi ya ce ku sabunta imaninku. Shi kuma wancan hadisi na la ilaha illallah laysa baina bainallahi hijabun, Abu Dawud ne rawace cikin kitabu Dalaqi babi na 28, Tirmidhi hadisi na 3518, Munziri a Targhib na 2 shafi 417 da waninsu. Jama'a kuna jin bayanin meye ma'anar musulunci a gun manzon Allah. To a wannan hadisi na Abu Huraira Annabi ya ce jaddidu imanakum, ku sabunta imaninku. Qalu suka ce ya Rasulullah kaifa nujaddidu imanana, yaya za mu sabunta imaninmu? Qala ce aksiru min qawli la ilaha illallah, ku yawaita faɗin la ilaha illallah, imaninku zai sabunta. Kuna jin abin da Annabi ce, a yawaita faɗar ta imani ya sabunta. A ina aka samo cewa a faɗe ta sau da sharuɗa bakwai, sannan sai an faɗe ta da sharuɗi bakwai ta yi amfani? Shi dai ga ce duk sanda ka faɗa za ta inganta imani. A ina aka samu wannan sharuɗa bakwai? Ga su anan babu. Ga wani hadisin har yau na Abdullahi ɗan Umar, shi kuma ga lafazinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to na saman shi kuma hadisin Abu Ahmad dan Hanbali ne na jaddidu imanakum, shine a cikin juz'i na 5 shafi 239. Abu Nu'aym a Hilya juz'i na 3 shafi 357, Munziri a Targhib wa Tarhib juz'i na 2 shafi 415, Ibn Adi al-Kamil na 4 shafi 294, Haisami a Majma'u na 1 shafi 52, juz'i na 2 shafi 211, juz'i na 2 shafi 81. Albani ya ce da'ifi ne, da afawul Albani zulman ya ce da'ifi ne, amma kuce ki ba gaskiya ba ne, zulman wa udwanan bi ghairi haqq. Ya faɗi wannan a da'ifarsa a lamba ta 896 ya ce hadisi ne da'ifi.
To ƙarya yake. Ka gafarce ni dan yayi ƙaryar na ce ƙarya yake na sai su ji gingirin. To duk wanda ya ƙarya sunansa ko Albani ko wannan Albani. Kuma hujja akai a duba muqaddima ta 1 shafi 202 za a ga na kawo amin, na kawo bayanai da suke tabbata cewa ƙaryan ne wannan, lalle ƙarya ce maganar da ya faɗa. Hadisi ba da'ifi ba ne jama'a. Eh, sai a sa, sai a sa a daina ana jin nasa a wancan da na gyara. Sai a shigar. A kuna jin hadisai da suke bayanin musulunci. Hadisin Abdullahi dan Umar, shi kuma ga abin da ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala ukhbirukum bi wasiyyati Nuhin ibnahu, bana ba ku labari da wasiyar da Annabi Nuhu yayi wa ɗansa ba? Qalu ko ƙala, Annabi Nuhu ya ce, ya bunayya inni usika bisnaini, ya kai ƙaramin ɗana, ina maka wasici da abu biyu. Na farko, usika bi qauli la ilaha illallah, ina ma wasiya ka yawaita faɗar la ilaha illallah. In ji Annabi Nuhu yake gaya wa ɗansa, ka yawaita faɗar la ilaha illallah. Fa innaha law wudi'at fi kiffatin, da za a sa la ilaha illallah a ma'auni, wa wudi'at as-samawati wal ardu fi kiffatin la rajahat bihinna, asasan mai da kasai a ɗaya ma'aunin, ma'ana sikeli, a sa la ilaha illa guda ɗaya tal a ɗaya, a sa sammai da kasai gaba ɗaya a ɗaya, la rajahat bihinna, da la ilaha illallah tarin jayi su. Walau kanat halaqatan la fasamatuna ta takhlusa ila Allah, da za a lanyace la ilaha illallah da dukkan sammai a ta naɗe ta da su, a mata gammu, a naɗe ta, a lanyace ta da dukkan ƙasai gaba ɗayansu, idan ta motsa za ta keto su ta fita ta dangane da Allah. To kun ga wannan hadisi yana tabbata mana bagana Allah na sama da saki. A laukanin halaqatan, da sammai da ƙasai za su zama zobe, a sa ta cikin tuza ta keto su hatta ta khalusa ila Allah, ta dangane da Allah. To ina magana sama ta keto su, to ta bar Allah ai. Zai zama ta bar Allah ko ta keto sammai duka. To in Allah na cikin su ta bar Allah kenan, to gunwa ta tafi? Hatta ta khalusa ila Allah, sai ta je gun Allah. Alma ba ana nufin gu ba, tunda magana sammai da ƙasai duka an baro su, kaga ba magana ce ake ta makani. Wani hadisi ne sahihi, yana cikin Majma'u Zawaid, ya tahrijin sa a juz'i na 10 shafi na 82 bi sinadin sahihin, da Munziri a Targhib wa Tarhib na 2 shafi 417. Albani ya ce hadisin yana cikin Nasa'i, sanan na Nasa'i, in ji Albani da Hakimu kenan. Yana sa hadisin ne a cikin littafin da ya kira Sahihu Targhib wa Tarhib. An duba juz'i na 2 shafi na 222 aga inda Albani yake tabbatar da sihar wannan hadisi. To kamar wancan ina kafa hujja da shi dan lazumtawa waɗanda suka yi imani da shi hujja, ba dan mu a gunmu hujja ba ne. Mu a gunmu bai isa kafa hujja ba, saboda dai Albanin da alhamdulillah ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, na ritsa shi a matsaloli da yawa. Ta tabbata bai da amana ko ta misƙala zarratin. To wannan ba dalilin da za a gina addini a kansa. Da gu ya ƙure mai da ya ci amana. Daga ciki dai kuna ga yadda muka yi da su, da tsautsayi ya kawo su ne musu fashin tandu ta kan Albanin aka fara shi, suka fara barranta da suka yadda kazzabi ne muƙallibi. Dukan farko Albani na fara gaggabowa.
Kun san ya saitu da kyau. Farkon wanda ya zama fursunan yaƙi na daga farko Albani. Kalbi a isnadi dan ya inganta abin da bai inganta ba. Ta wannan ya za a aminta da shi addini? Jama'ar annabi, bar mu ƙara wani hadisin na Abu Sa'id Al-Khudri, shi kuma ya yake? To a duba Muqaddimatul Azifa juz'i na 1 shafi na 216, na yi bayani kan wannan hadisin shi ma. Yana da kyau a duba a ga ƙarin bayanin da na yi. Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam qala ya ce qala Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, allimni shay'an azkuruka wa ad'uka bihi, ka sanar da ni wani abu da zan ambace ka roƙe ka da shi. In jiwa Annabi Musa. Qala, sai Allah ya ce qul, ka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Wannan shine zikirullahi, shine du'a'ullahi. In ji Allah da kansa yake koyawa Annabi Musa, yana cewa Allah gaya mun wani abu na musamman. To kun ga shahidi ne ga hadisin mu na imamuna imamul mu'minina da ya ce na tambayi annabi sanar da ni wani abu da babu irinsa, sai ce la ilaha illallah. Gashi yau wannan hiwari yana gudana tsakanin mursali cikin ulul azmi da Ubangiji subhanahu wataala. Ya Allah gaya mun wani abu na musamman na daban da zan dinga ambatarka da shi, wanda ka fi son sa, in zan roƙe ka roƙe ka da shi. Sai ya ce qul la ilaha illallah, ce la ilaha illallah. Qala inna ma uridu shay'an takhussuni bihi. Kun ga da irin wancan na imami, kwabo da kwabo. Inna ma uridu ya rasulullah, ina son shay'an wani abu takhussuni bihi da zaka keɓance ni, ba na son wani abu da wani ya sani, ni kadai nake so ya zama na san shi. Qala ya ce ya Musa, law anna samawati sab'a wal ardina sab'a fi kiffatin wa la ilaha illa Allah fi kiffatin malat bihinna la ilaha illa Allah. Ka sani ya kai Musa, da sammai bakwai da ƙasai bakwai za a sa su a sikelin ma'auni, a ɗakula da illallah guda ɗaya a sata ɗaya sikelin, malat bihinna da tarin jayi su duka. Allah bai da wani abu da ya kai ta. Wannan hadisi Hakimu ya rawace cikin Mustadraku na 1 shafi 528, Ibn Hibbana a sahihinsa hadisi na 3424, Ibn Abdul Barri a cikin At-Tamhid na 6 shafi na 50 na 53, Suyudi a Durrul Mansur, Zabidi a Ithaful Khiyaratul Mahara, Ithafus Sadal Muttaqin na 7 shafi 236, Ibn Hajar a Fathul Bari na 11 shafi na 208, da Hilya ta Abu Nu'aymin ta 8 shafi 328, Ibn Kasir a Bidaya, Muttaqi a Kanzul Ummal hadisi na 6428. Kun ga wannan an tsallake wasu ba ayyana mauki'i ba, kamar Bidaya ya kamata a faɗa, kamar Durrul Mansur ya kamata shi ma a faɗa mauki'in. Sai Muttaqi 6428, Munziri a Targhib na 2 shafi na 415 da waninsu. Hadisi ne sahihi jama'a, hadisi ne sahihi, hadisi ne sahihi. Annabi Musa ya ce ya Allah, ya Ubangiji, ka sanar da ni abin da zan ambace ka da shi da babu irinsa. Ya ce ka ce la ilaha illallah. A garin nan aka samu mutumin da ya ce la ilaha illallah ba zikiri ba ce, har ya kwatanta aka yi dariya, la ilaha illallah, aka kwashe da dariya.
Ko da ke za samu juyin juya hali. Wasu daga la ilaha illallah sun ce babban laifina da nake musu faɗa da wannan mai izgili da la ilaha illallah din. Kun sani ai. An buga, an rubuta, kuma ma ku ci baƙarra. An samu yan ɗariƙa da suka rubuta suka ce a guji Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ba alheri ba ne, Abdul Jabbar sharri ne. Me hujjar su mafi girma shine lamba ɗaya aka ce Abdul Jabbar yana faɗa da izala. Wannan zan gushe ina maimaita ta wadi'atul lillahi lahi wadi'a ila yawmal qiyama. Yau wai dan dariƙa ne ke faɗar wannan. Daga tai daga, gaskiyar ma za ta ci gaba da fitowa. Ai mun tabbata tawagar da aka ce da Amirul Jaishi kaza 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 suka ce ba komai, sai sun gaya wa Allah akan kara wannan barnar, sai sun gaya wa Allah ma fiye da wannan. Sai gashin sun rubuta fada da izala mai cewa la ilaha illallah ba zikiri bace, a gunsu zunubi ne mai girma da waje a guji mai yi. Saboda haka mu dai muna nan bakin rai bakin fama. Amin, saboda ma'aiki. Abi wurin da shi kuma abin da ya ce kala man kala la ilaha illallah nafa'atu yawman min dari yusibu qabla zalika ma asabahu. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah za ta amfane shi yawman min dari, ko sau ɗaya ka faɗi ta sai ta maka wata rana, ba ta faɗuwa ƙasa banza. Yusibu qabla zalika ma asabahu, wato sun sassaɓa gurin fitar da ma'anar yusibu qabla zalika ma asabahu, amma dai ma'anar ta mafi kusa da bakin shine ko meye abin da Allah ya kaddara zai same shi, komai komai munin aƙibarsa, inda ya faɗi la ilaha illallah sai ta yi masa rana, sai ya ga alherin faɗarta. Ashe duk sadda ka faɗe ta, duk sadda bashi ya nunkuna ka a kanta, gwargwadon yawan faɗarka da ita, gwargwadon yawan alherin da zai same ka. Kana son alheri ya baibaye ka da yawa, to yawaita la ilaha illallah. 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 To, karatun namu ya zama mai harshen damo ne, riba biyu ce a ciki. Muna fito da ma'anar la ilaha illa mutlaqa a koyarwar manzo Allah. Kun ji manzo Allah ya ce faɗatta ko me aka rubuta zai samu mutum da yake sai ta mai amfani. Amma me Ibn Abdul Wahhab ya ce ba ta da wani amfani a gun mai faɗarta sai ta haɗa sharuɗa bakwai. Sharuɗa bakwai nan ba ɗaya da annabi ni sallallahu alaihi wasallama ya gicciya shi, shi ya gicciya su, shi Ibn Abdul Wahhab shi ya gicciya su. Amma ga annabi abin da yake gaya wa sahabbansa, duk wanda ya faɗe ta na fa'atuhu yawman min dahrihi. Anan nake lamba a ƙasa nake cewa kafin mu yi sallama, unzur ayyuhal labibu ila zil musadafa, ya kai mai hankali kalli wannan abin mamaki, baraba ake cewa ko shammaci. Qaulun nabi nafa'atu yawman, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nafa'atuhu za ta amfane shi yawman, wata rana a ranaku sai ta amfane shi. Amma shehu takfiriyin, shehin yan rabon kaulasan, Me ya ce shi kuma? Fala tanfa'u qailaha illa bi shuruɗin sab'atin. Ku kalli lafazin, ka faɗa da ka faɗa. Annabi na cewa nafa'atu, shi kuma na fala tanfa'u. Annabi ya nafa'atuhu, ku duba wannan abin mamaki, yana cewa nafa'atu da lafazi, shi kuma yana cewa fala tanfa'uhu illa bi sab'ati shuruɗin, ba ta amfana sa sai da sharuɗa uku. Shi ko annabi na za ta amfani shi ko me yusibuhu qabla zalika ma ko me aka rubuta zai same shi, in da ya faɗe ta ba ta faɗuwa ƙasa banza, sai ta amfani shi. Shi ko yana cewa fala tanfa'u qailaha illa bi shuruɗin sa, ba ta amfana sa da komai sai da sharuɗan nan bakwai da zan faɗa. Me ya haɗa wannan da manzon Allah? To daga yan salafiya ba haushi na za ku je ba, gode mun za ku yi inda suna da hankali. Mai fito maka da wannan aika-aika kana raye baka mutu ba, baka da kamarsa. Ka mutu ka tafi akan waccan koyarwa ta Durar Saniya, juz'i na 2 shafi na 246, a nan ya faɗi wannan. Shine musiba, mutum ya mutu ya gamu da Allah yana ƙaryata manzon Allah, yana gaskata wani ƙato. Annabi na cewa nafa'atu yawman min dahrihi, wani banza bazara yana cewa fala tanfa'u qailaha illa bi shuruɗin sab'a. Musibar ka tafi ka gamu da Allah akan wannan, ya ce tsakanin wannan da gwanin da ka zaɓa da annabin da na turo, wa na umarci ka bi? Wace amsa za ka bayar? Ka bar manzo Allah ba amsa, amma ka bi manzo Allah kana da amsa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Amma annabi ya ce nafa'atu, wani ya ce la tanfa'u. Ka ɗauki la tanfa'u, ka ba wa annabi waya kana kiran suna wace sunnar tawa, sunna ta Ibn Abdul Wahhab, amma ba ta manzon Allah ba. Jama'ar ma'aiki, mun koro waɗannan hadisai, za ku ta ji abin da annabi ya faɗa daban, abin da bin Abdul Wahhab ya faɗa daban, koyarwa annabi daban, koyarwa salafiya daban, ma'anan musulunci a gun annabi daban, ma'anan musulunci gun 'yan salafiya daban, matsayin jini a gun manzon Allah daban, matsayin jini a gun 'yan salafiya daban. Ina cewa jini dan ina gaya muku fa kakku da ta jinin kafiri a rani da shi. Hatta jinin kafiri yana da tsada in ba da dalili ba. Ko kafiri ba inda aka ce a zubar da jininsa haka sidda, ballantana musulmi. Da haka za mu kwana a nan. Amin ya rabbi. Idan Allah ya kai mu za mu ɗora a cikin bayanin hadisai. Ai na yi taron juma'a ku ko ana sa maimaita ne masu buɗe shafuka, aka ce a sanar waɗannan shafukan wasu ba ainihin mai sunan da ake gani Dr. Abdul Jabbar ba, ba su ne ba shafukan nawan ba ne. Ina ni dama ba nake ishirafi ba, nake sa ido a kai ba. Su masu sa ido suka ce ai wannan tambihi. Akwai sun buɗe Dr. Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, kwaikwayon wancan domin su dinga ɗora wasu abubuwa za su dinga rikita al'amura, don dinga kawo ɓatanci gare ni wazatansu, amma ba gare ni ba ne, ga kansu ne. Duk wanda kai wa jafa'i, kai wa ƙagi, Allah ba zai bakka ba. Amma ga ma akwai masu buɗe shafukan yanzu su dinga sa hotuna na, su dinga ta'addanci a kai don su ɓata mun suna, su dinga kalmomi na cin mutunci don su ɓatan suna, ko kuma a rama a kaina ya zama na su kuma an faranta musu. Za su yi a zuwan nawa ne su sa hotuna, su yi maganganun da sun san za a zage hoton don a zage hoton a yada. To wannan duk sai ku dinga masu hawa su dinga tambihi, masu lokaci da suke bin irin wannan shafuka, da kaga wata magana wadda ka san ba tawa bace, an yi ta dan a jawo a zage ni, to sai kai tambihi.
Mun ba ma tsoron zagi ba gabanmu, sai dai amma dan kar wanda zai zagin yayi bisa rashin sani. In zai yi yayi sai yana sani, yawa tsoron zagi wannan yana daga cikin takin da muka haɓaka da shi. Kuma shi mai zagin kama hidima yake maka iri biyu. Hadisi yana nan na muflisi, ya ƙazafta wancan, ya zalunci wancan, ya yi wancan ƙage, ya ci dukiyar wancan, za a zo da shi lahira a rabe wa waɗannan bayan Allah ayyukansa na gari. In ayyukansa na gari sun gama biyan wannan shi kenan, sai a yi maganar kuma to ya za a yi da zunubansa, don da bai da nagari yanzu da za a auna da a muƙabilin zunubi. In kuma ma ayyukan nagarin sun ƙare kuma a zaluncin da kai bai ƙare ba, sai kuma ɗebo zunuban waɗanda ka zalunta a dinga lafta kuma akan naka zunubin. Wannan yana nan hadisi ne sai da haka mu ba wai na faɗa ba ne don gudun zagin masu zagi, a dan dai adalci kuma a tambihi ga waɗanda suke irin wannan abu su daina. Duk da dai mun sani yanzu dole za a yi ta ganin irin waɗannan abubuwa ta nan da can, saboda mun ji mun gani. Mun ji mun gani, mun tabbata duk wanda ya gano kura a garke ya ce zai shiga fito da ita, dole ya shiri cizo. Kura ce ka ganta ta kudindinan da fata akuya ta shiga garke, sai ka bi bayanta, a ka shiri a cije ka dama. Amma an kai namijin ƙoƙari ka fidda ita, ai tumakin za su gode ma, Allah ma zai gode ma. In kuma ka gagara ka fidda kura, to kuwa yi maza maza da awakin ciki, jajjefa su ta kan shinge, ka kama ta ka kulle a ciki ita kadai. Da ɗan masu tsautsayin da ana kura ce suna a'a su ‘yar uwarsu ce akuya, to ba su da su da ita. Eh, sai kai wubda ‘yan waɗanda suka yadda eh ita ce, eh ita ce, to ita taimaka musu suna tsatsallakawa. Wannan suka ce ba ita bace ce na to ku Allah bar ku tare. Saboda haka alhamdulillah ba wata damuwa kan wannan, amma dai ina ta gode wa Allah, ni ba ni da wani abu da na iya da ya wuce in fito in bayani. Duk wanda yake ganin ina maganganu to ya gafarce ni, haka tsari na yake. Ni na fi gane in fito an yi kaza jama'a kaza ne, a ni ban iya in kulle dan ban ma iya, in na zana hawa san me zan tsara ba Allah, kuma kar Allah ya baddana iya in kulle in tsara, ni wallahi ban ma iya ba. Wannan da nake muku shine iya mai da martani na, shine makamin yaƙi, in fito ce an yi kaza ga yadda yake. Eh, amma in kulle in gom, Allah ya tsare ni da wannan. Yanzu kulle in ta kulle kulle kuma in fito in gom, a'a, in na shiga daka in gom, in na fito fili in bayani. Saboda haka wannan tsare-tsare da ake yi na yaƙata ta social media, to ku zama a waye. Akwai waɗanda aka bubuɗe don su ta wannan aiki, suna jawo min zagi, suna zagin na wasu kuma da suna da canja sunan naki. Ka yabo da wannan sunan sai ka canja wannan sunan kai zagi. Kai yabo da wancan sunan sai ka canja wancan sunan kai zagi. Eh, to duk ana wannan matakai Allah ya fi su. Kuma alhamdulillah da wannan za ta ci, da za mu zo yau? Da ba za a zo yau ba. So da haka dai wannan tambihi gashi yan media suka ce na yi. A kula da wannan shafi mai suna Dr. Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, sun ce za a iya gane na sosai ɗin da yawan masu bi. Da yawan masu bi, wanda kaga dubu ka goma sha kaza to shine, wanda kaga ɗan adadi tsirari to ka guji wannan shafin na bogi ne. To shine abin da suka ce a iyar, kuma na iyar ɗin Allah iya mana. Na'am. Jama'a, in Allah ya kai mu daga aiki zuwa aiki, Allah ka azurta mu mai ta aiki har mu je mu game da sakamako kyakkyawa na kyakkyawan aiki. Ran Lahadi za mu tashi da azumin Arfa, azumi mai girman falala wanda yake baka ladan aikin haji.
Da kankarewar zunubin shekarar da kake ciki da wadda ta wuce da wadda za ta zo. Za mu tashi da wannan azumi rana ita yau. Kuma kamar da na faɗa, insha Allah ta'ala, amaryar littafin da zai fito, to ba a nan za a gabatar da shi ba, a Amirul Jeshi za a gabatar da shi ba, Jami'u Sheikh Abdulkadir za a gabatar da shi ba, a Jami'u Ashabul Kahfi Mai Dili. Idan muka ji Ashabul Kahfi Mai Dili, a nan za mu yi kolin wannan, mu baje koli na hujjajun maskuba fi isbati sunnati du'a ba'da al-maktuba. Hikimar zuwa can, ina sa in na muka gabatar lokaci takaitacce kamar yadda muka yi wancan, don muna da shan ruwa kuma za mu ɗauko ayarin namu da azumin namu da littafin namu da zikirin namu, mu taho daga wancan jami'i zuwa wannan jami'i. Yadda rana ita waccan muka ɗauka daga nan muka yi can, to wancan kuma ɗauko daga can mu yi nan. Kuma insha Allahu za mu samu wani lokacin mu daɗa faɗaɗa zangon, mu tafi can da zikiri don mu raya wancan masallaci namu na Maulana Amirul Jaishi, wanda na gaya muku girmansa. Wannan masallaci a nan ne garin da aka binne cibiyar malam, domin a nan aka haife shi, a nan aka haife shi, amma a gidansu yana cikin Kabara, inda aka haifi yayyansa duka, shine inda Malam Ali Khawasul Liman yake yanzu a ciki. To a nan aka haifi yayyan malam duka, nan ne gidan wato mahaifinsa Malam Mukhtar dan Malam Muhammadu Nasir. To shi malam sai Allah ya kaddara mahaifiyarsa sai ta je ganin gida da tsohon cikinsa, da zimmar ta je ta dawo, sai kuma Allah ya kawo naƙudar malam a can, sai zama shi kada ‘yan uwansa aka haife shi a can. Sai zama jama'a suke zaton mahaifinsa ɗan garin gurin gani, a'a, mahaifiyarsa ce ‘yar wannan garin, ‘yar Shehu Malam Gwani Malam Hassan, kuma waliyin Allah ne babba shi Gwani Malam Hassan. Shi Malam Kabara manominsa ne a gurin wannan gonaki, to a nan ne ke noma, kuma ya zama da magadansa suka gaje su. Mahaifin malam yana cikin jikokinsa da ya gaji bai gonar Malam Kabara. To garin wannan zuwa noma, sai kuma Allah ya arzuta shi da auren mahaifiyarsa malam a wannan gari, ita ce Sayyida Maryamu ‘yar Gwani Hassan, babar malam kenan. Wanda mutane sun kasa gane malam ana ta ɗan Kabara ne, amma ana ci a can aka haife shi. Wasu suke ɗaukan ɗan can ne. Na ji mawaƙi daga mawaƙansa mai suna Hassan Basari yana cewa ɗan asalin mutan gurin gawa, don a sani ba zan rufe ba, na ɗansu ne, amma ta gun ƴarsu ba ta gun wato mahaifinsa ba. Eh, malam ta gun mahaifinsa ba Kabare ne, kaka mahaifiyarsa ce ‘yar mutan gurin ga. To aka je sai Allah ya kawo haihuwar malam, sai ta haifi malam a nan garin, a garin iyayenta. To wannan masallacin biyu malam ya gina, akwai ɗaya a cikin gurin gaɗin da kuma manomin inda gonar ta Malam Kabara da malam ita kuma ya gada, sai ya sa mata Daruz Zikiri. To sai zama a nan inda aka haifi malam aka binne cibiyarsa, to ya gina masallaci a cikin gun, amma saboda girman masallaci a gun malam bai su da wannan ba, ya matsa can gaba kuma ya kuma ɗiban wani gun ya kuma gina wani, ya matsa ta fara ma ya sha ta zai masallacin a tafari, wata gona ce tasa a tafari. To malam ya masa, amma an yi da dutse haka an fitar. To in ya fitar da dutsen nan kuma sai a gina. Kun ga kenan a shiya ɗaya uku masallaci uku malam gina. To don mu raye al'amuran za mu samu wani lokacin in an kwan biyu, tunda abin da yawa mun yi nan jihar, Mun yi kuɗin nan kuma za mu arewa. Da zama mutan kunya sun zo mun cewa suna ta nasu shirye-shiryen na suna son arewan ita ma a yi wani diri. To kuma gashi nan dama tun daga Kurna za mu fara. Ɗazu wani ke gayan ya ce al'amarin nan sai addu'a. Ya ce malam, masallacin nan na Kurna wai gaske ne ka je ka ba wa masu masallacin haƙuri, ka ce musu kai ba cewa kai ka gina ba, wai juya ma magana aka yi, kai cewa kai gudunmawa ka bayar? Na cewa ya faɗi wannan? Ya ce wani ne ya faɗi wannan da yawon shugabanninsa ya rantsi. Ma'ana suna nufin kalmar da ne muku ran Juma'a cewa na gina shi ma ni na mance na gina shi. Eh, na wajen Mustapha. To ita ce aka ce wai ai ƙarya ne yake ma, kuma suka sa a shafi na shela wanda ake cewa Facebook, ƙarya yake yi, ba shi ya gina ba, ya ma je ya ba su haƙuri, ya ce su gafarce shi, shi ba haka ya ce ba, cewa ya ba da taimako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu wannan kaga wannan ya zama kadiri, ai ko dan wannan ma raba kadiriya. Ni dai ba zan hada kadiriya da masu irin wannan maganganun a matsayin da'awa. Wannan ɗariƙar inda haka take ba ta da wani amfani. In haka ɗariƙa take, wallahi tallahi gwamma bola da ita, ba abin da ta amfana. Amma dai ku abin da kuka sani, da na yi bayanin nan na masallaci aka tuna min malam mai kuɗi sunansa malam ɗan yaro tsohon nan ya yi 100 da kira aka kawo shi ma baya gani yanzu saboda shekaru. Yasa aka kawo shi ya ji karatun da na yi magana masa, an ce masa ma malam mai kuɗi na ce masa ne, saboda mun daɗe ba mu haɗu ba tun wannan lokacin. Tun wannan lokacin rabona da shi, sai na zo na ce masa malam mai kuɗi, sai da aka zo aka ce malam ɗan yaron ne, kuma liman ma ne ya tafi har gun gashi tare da ni, ya turo min ta waya cewa gashi ya je ga masallacin ga hoton, kuma masallaci yana nan. Malam wannan dattijo ma da nake cewa su yana nan, wanda shine ainihin mai masallacin ya ban tsoho na rushe ne sabo. To wai shi ma wannan faɗar da na yi na yi wannan laifi ce, sai an ƙaryata wannan magana. Aka ce kuma wai na ji na ba su haƙuri, na ce ai ƙarya nake, a ƙarya ake mun, ni ban ce ni na gina ba. To masallaci ni na gina shi, kuma su ba tun da ne magana zuwa yamma ni ban taka unguwar ba. Duk wanda ya ga wannan magana a shafi to ya daɗa fahimtar irin jagorancin da yanzu ake mai. Jagoranci ne da haka aka gine shi yanzu, ita ce babban musibar mu. Ni na gina, ba musawa za ku yi ba, in ya muku ciwo ku gina kuma. Ba musawa za ku yi ba, ku ƙarya ku ce na je na ba da haƙuri, ba wanda na je na ba haƙuri, su suka zo ma yi min godiya a gaban jama'a. Aka zo da shi a rirriƙe, dan ya san abin da na faɗa haka akai. Allah ya tsare ni da wannan ƙarairayin banzan mai da su addini. Ai wallahi tallahi gwamma in koma kasuwar Kurmi in dinga kasa tsamiya da leman tsami. To ai ba faɗuwa bace in zama da sunan addini in dinga shirga ƙarairayi wadaran wannan. Da ban ba da ban faɗa ba, da nai ne na faɗa na ce na yi. Kuma insha Allah Allah zai huwace mun je in gyara shi. Kuma wannan ma wani shahidi ne Allah ya kawo da zai da duniya abin da nake ta faɗa muku. Ni gina masallatan nan jibilla ta ce, ba ni da wani hadafi da ya wuce idan na je lahira Allah ya tarfa min ruwan jin kai. Kaga gashi ma wannan naje an ban shi mallaka, na rushe na gina, kuma na mamance, na mance ma wallahi an yi shi, ko a karatu ban taɓa faɗarsa ba, sai da magana ta biyo ta kai na tuna. Kuma yau kuma damuwar su ga kuma ya ƙarya a ce kaza kaza, Allah zai hisabi. To za mu je can mu raya shi. Kuma yadda na faɗan nan, don ni na san wannan shine abin da malam zai sa mana albarka in muna yi. Ya yi waɗannan wurare duk shekara malam yake ɗiban jama'arsa, ya ce a tafi daru zikiri. Tun asuba ake tafiya a ta zikirin Allah. Malam zai ce a ƙarza a to tun daga can ana tafi ana zikirin Allah, ana tafi ana zikirin Allah har Kabara. Duk shekara da ake wannan, duk shekara akwai ranar da aka ware Ta bikin zikiri ce za a je a yi na anai, a gama a ɗebo zikiri a tai, a zo a yi magariba a Bazul Asham. Eh? To ba da Daru Talifi haka malam yake rarrabawa, wani bin kuma a tafi can Daru Talifi. Akwai shekarar da can duk shekara ta maza a je. Ai ba har Rantan. Har Rantan wannan gonar da malam ke dan noma abin da za a zo a riƙe da ana dare na cikin surkukin daji. Wallahi haka za a bulla a ta hailala a cikin gunna. Yan tun da malam ya shiga kushewarsa, rabon da Rantan ta ji sautin zikiri ko darin zikiri. Saboda himmar tamu ta kaɗa wani gu, akwai inda dai muryar mu take ta ƙaraji. To mu gyara mu kan wannan. Daka mun samu sarari mu faranta wa malam da mu raya mai wannan matacciyar sunnar ta alheri da yake zuwa a yi na ana zikiri, a ɗauko zikirin a ratso, ya ratso daga can har gidansa ana zikiri ana hailala. Yana sharibna, farar na fi mahabbatikum bi kasi ta fara kai yujila alaina. Likai naqdi bi haqqil hubbi daina. To mu naqdi li haqqil hubbi daina, mu je da zikir a gunza zikirin. Ai zikiri, ai zikiri, a ɗauko zikirin kuma in ba za mu iya kaiwa har Kabara ba, sai mu zaɓi inda za mu yi zango, ko mu yi zango a Maidile, ko mu zo Darul Qadiriyya mu yi zango. To nan za a zo? Ko shi kenan za a samu lokaci? Eh, za a samu lokaci ma mu yi Darul Talifin. Kuma wani lokacin jama'a, ku yi haƙuri, wannan aikin da na ce mun ɗauko fa gumurzu ne fa. Kuma duk wanda ya yi wa Allah alƙawari fa, kar fa ya saba alƙawari. Kun fa ce mun yi mubaya'a fa, to ma'anar fa mubaya'a nan wannan gumurzun, wata ran sai mu tafi Kanzu. Idan muka je Kanzu, muka zikiri, muka zikiri, muka zikiri, sai mu ɗebo ayari, sai mu zo gidan Ƙadiriya kuma mu aje ayari. Ana nan wata ran ɗin mun tashi daga nan, kun gan shi layi ɗaya ne, in muka yi sai mu yi gabas kuma mu nausa. Muna tafi muna zikirin mahalicci irin yadda ya ce, mu ɗaga murya da ambatansa. Layi ɗaya, mu je ta gidan zu mu ɓulla, sai fa an yi da gaske, sai an yi haƙuri. Mu je gyaɗi-gyaɗi mu karya kwana, mu yanka mu ɓulla can, mu miƙa layi ɗaya har sai mun je Jami'u Shehu Abdul Qadir. Mu je can kuma mu yadda maukibi a can. In kuma so muke yi ya zama na jam'i za a yi ba farki ba, mu ɗauko daga can mu danno mu yo nan. Malam a kan aje a yi zikirin da har masallaci gina a garin Tofa, duk shekara haka ake tafiya. Shi ma na masallacin na sarkin yaƙi ne, wanda ina son zan samu lokaci in je in ga yanayin da yake ciki. In je in ga yanayin da yake ciki, mu ga me za mu yi masa wannan masallaci. Dan ba ku sani ba ne sadda malam yake tafiya Tofa a doki. Daga nan har Tofa ana zikiri a doki. To mu ba doki za mu tafi, a motoci za mu tafi, alhamdulillah. Irin yadda muka daka ka gano, mu daka ka mu tafi, mu nufi Tofa. A je nan yadda malam ya sunnanta zikirin nan, a je ai ta hailala, ai ta istighfari. Mu je masallacinsa nan mu raya shi. Allah zai kawo mana ikon da in Allah da waɗannan wuraren da kuke ji a harshe na, Allah zai fassaha mana a rayuwa da wadata da imani. Ɗaya bayan ɗaya waɗannan masallatai Allah zai kawo yadda duk za na gina sababbi, a jaddada su yadda malam zai farin ciki. Yanzu yana ganin yadda suka mutun nan yana cikin baƙin ciki, yana cikin baƙin ciki. Dan da zai dawo da iko a hannunsa, shi abin da zai ta yi kenan. Ya je rushe wancan ya gina, ya rushe wancan ya mayar sabo, ya ƙara masa faɗi ma. To duk za mu yi insha Allah. Haka rana ita jama'a za a tashi da azumin Arfa.
Za a tashi da zikirin Arfa, za a tashi da ƙaddamar da kundin addu'o'i na biyu. Wancan addu'o'i ne, wannan hujjar addu'o'in ne da adabu na addu'o'in. Sannan mu ratso muna ju'ari, mu zo nan mai maukibi, mu aje maukibi a sha ruwa a nan Darul Qadiriyya Riyadul Janna a Jami'ur Rasul. Mu zo nan mu sha ruwa. Kuma Allah da sadda za mu ɗauko daga Kanzu zuwa Darul Qadiriyya Kabara. Kuma ina ganin yadda za mu yi ma za mu dubi wani azumin shi ma don mu dinga abin da ake cewa nurun ala nur. Mu ɗau azumin a cikin wasu azumummukan da muke, mu kai Kanzu, mu je Kanzu mu yi azumin a can, mu yi zikirin azumin a can, mu ɗauko da wannan ƙanshin azumin da albarkar azumin, mu zo kuma mu juye ta a Darul Qadiriyya Kabara. Za ku gani irin yadda malam zai dinga dariya har kunna ake cewa ku yana cewa Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Allah kai mana jangora. Muna wa liman Sheikh Ali Lawasu maraba da zuwa daga wannan tafiya da ya ta jihadi ƙasa-ƙasa. Eh? Wanne? Wanne? Ai ba yau na ce ba. Za a samu lokaci ne a sa. Yau lokaci ya ja. Muna masa murnar magana kasa suka yi da na ce wani malami ya ce ya yi lallan mu ma sai an sake laƙana mana. Wanda kuma abin sha'awar a yau su ne abokan jituwa. Za ku ji me yake faɗa. Eh, in dai kai ɗan ɗariƙa ne, lala illa kama sun ce ƙarya ce ba lala, sai sun laƙana maka tasu ta Ahlus sunna. Mun zo ga addu'o'i kenan. Malam Jazuli ƙari'i shine ai ƙari'i, ƙari'ul Qur'ani. Ana ga min Allah ya Jazuli ƙari'i mahaifinsa Allah ya masa rasuwa, kakansa Allah ya ji kansa. Na ji muryarsa ai shi ja zikiri yau. A to malam Sadauki gaggaja muryar ka sai ta kama da ta Jazuli. To muryar ta sai ta kama da ta Jazuli a dakawa na zata shine. To muna fata alheri. Eh, ranar Laraba kuma na mance ashe kafin ma ranar Asabar din ayyukan da yawa. Akwai buɗe masallaci a Gaida, Ashabul Kafi wa Raqima, an gina sabon masallaci. Eh, dama haka yake, daga aiki zuwa aiki zuwa aiki. Jama'a, ranar Laraba za mu bulla a Gaida, a can za mu yi la'asar a sabon masallacinmu na Ashabul Kahfi Gaida. Mu buɗe shi da zikirin Allah, sannan kuma a sarraha zuwa magariba, kuwa ya je magariba a gida kafin magariba. Ina ganin abin da ya fi kyau, in dai a can za a yi sallah, to gwamma mu haɗa a can, gwanda mu haɗa a can. In mun ce sai mun haɗa a nan za mu tafi sallar za ta gagara. Kamata ya kawai a sa tuta a kan kwanar gun, duk wanda ya je shiga. Jan jama'a, ran Laraba za mu yi zikirin, za a buɗe masallaci a Gaida. Allah ya nuna mana. Akwai Zaharaddin, ɗaya daga cikin masu himma zakirai. Allah ya mahaifinsa rasuwa yau da safiyan nan. Dama an mai addu'a ran Juma'a ba da lafiya. To yau Allah ya masa rashi da safi. Allah ya ji kansa. Akwai yayar Malam Abdulkadir Anwaru, ita ma yau din Allah ya mata rasuwa, Allah ya ji kanta. Akwai mai suna Malam Surun Ɗinki, babbar yarsa, shi ma yau Allah ya mata rasuwa, Allah ya ji kanta. Wane ne? Wane ne? Fa sunan kawai za ka faɗa. Malam Awwalu yana da mara lafiya, yana roƙon addu'ar jama'a, mahaifiyarsa ba ta, matarsa ba ta da lafiya, Allah ba ta lafiya. Gudanar da to ai a can za a yi, ba a nan ba ne. Eh, duk wani tsari da za a yi na buɗe masallaci a can za a karanta, a gun masallacin. Kwatancen gurin? To kwatance ne na gurin, kwatancen gurin ne ko? To a sa tita man a titi. Eh, A nan za a sa tuta. To kun ji daga sabon gidan mai za su kafa tuta da za ta nuna hanyar shiga ɓangaren gabas. A dama ba gidan mai a yamma, sai dai na can round. In dai wannan ne sabon gidan mai, ai a gabas sai ki kowa sani ya gabas da titi, ta nan za a shiga. Sai ku sa tutoci akan kwana, ku sa tutoci akan kwana. Jama'a, daga rashin da muka yi akwai kakan su Abdurrazzaq na ƙofar Na'isa, Allah ya masa rasuwa yau, shi ma Allah ya masa rahama, Allah ji kansa. Mamatanmu duka Allah ka ji kansu, kai musu rahama. Marasa lafiyar mu ka ba su lafiya, mu kuma ka inganta lafiyar mu cikin da'arka da da'ar manzanka sallallahu alaihi wasallama. Ka Allah kai mana jan gora, Allah ka kaba mu da dabarar kanmu. Na'am. To ai gashi kun zo da tsare-tsare da abubuwa. Shi wai so yake ai risala. To a zo da risala, a to da risala. Allah ya kai mu. Babin kiran sallah, risala babin kiran sallah. Liman ayi addu'a. Amin. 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 To ƙwarai, ai inda da tsaraba kamata ran juma'a kowa yana nan. Idan aka faɗi ta yanzu sai zama da yawa ba su ji ba. Duk da dai nan ɗin ma tabarkalla, amma dai a bari zuwa juma'ar yawman mashhuda. Inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Malam Abu Rumana, bismillah. Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin ya rabbi. Na'am. Sharu Mamuda namu na Sharu Sallau ba lafiya, Allah ya bashi lafiya. Jama'a muna addu'a ga Sharu Mamuda na Sharu Sallau, ba shi da lafiya, Allah ka bashi lafiya. Duk marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, ka ba mu baki ɗaya, ka inganta cikin ɗa'arka, kai mana jan gora, ka dafa mana wannan ayyuka na alkhairi da muka sako gaba. Allah kaka gajiyar da mu, Allah kaka gajiyar da mu, Allah kaka gajiyar da mu. Bi hurmatil Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Rumana, ya iyalin, ya mutan gida.
Salamu alaikum jama'a, an saurari karatun Al'ababil wanda Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara yake gabatarwa a babban masallaci, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna, a babban masallacinmu na Jami'ur Rasul da ke Darul Qadiriyya, Sabuwar Gandu, Tukuntawa. Duk mai neman ƙarin bayani ya iya neman Sautul Kafi Recording Center da yake yar mai shinkafa, gidan Sani Daura, ko kuma ya kira lambar waya kamar haka: 0S067169361, ko kuma ya kira 0806274206498. Wassalamu alaikum warahmatullah.